Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne na musamman wanda yake duba akan al'amuranmu na yau da gobe. A yau a cikin shirin namu ina tare da abokiyar aiki na Sai kuma baƙo a gare mu, duk da dai ba wannan karan ba ne ya shigo mana wannan fili, ba sabon fuska ba ne a cikin shirinmu na Mu Tattauna.
Maryam Umar.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Hanif.
Masu kallo, yau a cikin shirin namu na Mu Tattauna za mu yi duba ne akan sharhin yara amanan Allah. Kasancewar yara amana ne a hannunmu, so maudu'i ne mai tsawo kuma maudu'in baya ƙarewa, domin a kullum yaranmu su ne madogara a gare mu. Yau a cikin shirin namu abin da za mu yi duba kenan a ciki. Bari in fara da kai a matsayinka na baƙo a gare mu. Shin idan aka ce yara, me ake nufi da yara ma tukuna a taƙaice?
Eh to, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka ce yara, ana nufin wani amana ne, kin gane ko, wanda Allah ya ba wa iyaye. Tunda kowanne mutum farkon shi ai yaro ne. Na'am. Daga nan yake girma, ya girma, ya girma, har ya zo ya zama matashi, daga matashi ya zama magidanci, daga magidanci har ya tsufa.
Tabbas.
Daga baba zuwa kaka, kin gane? Daga ɗa ya zo ya zama baba, daga baba ya zama kaka, har ya zo yana da jikoki.
Na'am.
To idan aka ce yaro, ana nufin amana ne wanda Allah ya ba iyaye, wanda tarbiyyansu, cinsu, shansu, tufatar da su da duk wani abu wanda ya kama a yi ma mutum tun daga haihuwar shi har zuwa balagan shi ya kamata iyaye su yi. Wannan shi ne yaro. Yaro za ki iya cewa wani halitta ne wanda Allah ke ba da shi a matsayin kyauta.
Tabbas.
Kin gane ko? Wanda Allah ke ba da shi a matsayin kyauta, wanda sai Allah ya zaɓa yake badawa. Wanda ya kamata a ce idan Allah ya baka yaro, ka riƙe shi fiye da duk wani arziki da Allah zai baka a duniya. Saboda shi ne za ka koma da shi ranar gobe ƙiyama.
Tabbas.
Wanda za a maka tambaya a kan shi kuma dole ka ba da amsa. Wannan shi ne ake nufi da yaro a taƙaice, Malama Rukayya.
Na'am, to madalla Malam Ibrahim. Bari in dawo ga abokiyar aikina. Wato Aunty Maryam, Malam Ibrahim ya yi mana bayani akan wane ne yaro a taƙaice.
Na'am.
To a matsayinki na 'ya mace, ta wasu hanyoyi ne kike ganin iyaye ya kamata su ba ma 'ya'yansu tarbiyya domin a samu 'ya'ya masu albarka? Domin an ce yara su ne manyan gobe.
Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa,
Na'am.
yara, maudu'in ma in particular, yara amanar Allah.
Na'am.
To, gaskiya ne dukkaninmu mun sani 'ya'ya mu amana ne a gurin iyayenmu. Haka su ma zan iya cewa amana ne a wurinmu. Saboda haka ni a ganina hanya ta farko da ya kamata uwa ma, tunda ita ne take rayuwa da yaro a gida daga safe har dare, shi uba in ya tashi ya fita nema ne.
Tare da Na'am.
To ita ne ya kamata duk wani abu. Bari in miki wani misali kafin in kai ga ƙarasawa.
Eh.
Wasu iyayen daga cikin iyayenmu ba ki jin suna idan yaro ya lalace sai ki ji an ce ai tarbiyyar maman shi ne.
Daga gida ya samo asali.
Tarbiyyar maman shi ne ma, amma in ya gyaru fa na baban shi ne. Kuma gaskiya ne Anty Rukayya, na yarda da wannan. Saboda idan kin lura yaron nan daga safe har yamma da maman nan yake rayuwa.
Tabbas.
Idan ta koya mishi abu mai kyau, a wurinta zai ɗauka.
Haka ne.
Idan ta yi mara kyau, a wurinta zai ɗauka. Ko ma me ta koya mishi, a wurinta zai ɗauka. Kin ga kaman a rahoton da ambassador ya ɗauka na wannan shirin, yaro ne tun yana ƙarami, bana tunanin yaron nan ƙila ya kai shekara 10 ko kuma zuwa 15 haka. Amma ki duba shi yake ciyar da iyayen shi tun a yanzu.
Tabbas. Wanda kuskure ne wannan.
Wanda babban kuskure ne wasu iyayen suke abin nan.
Ƙwarai.
Kin ga zai iya yiwuwa, ba wai zan yanke hukunci ba ne haka kawai, zai iya yiwuwa shi mahaifin bai san an ɗaura ma yaron nan talla ba. Saboda wasu iyayenmu maza gaskiya suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu don su ga cewa sun rufa ma Sun rufa ma iyalinsu asiri, sun kuma rufa ma kansu asiri.
kansa asiri.
Amma me wasu daga cikin iyayenmu mata ba sa duba wannan. A kullum abin da za su dinga dubawa, ya za a yi in samu kuɗi nawa na kaina. Akwai kamar yadda na taɓa gabatar da wani shiri da farko da na ce maganan talla da ake ɗaura ma yara. Akwai hanyoyi da yawa da ya kamata ke uwa ki nemi kuɗi a gida. Ba dole sai kin ɗaura ma yaran ki talla ba. Kuma talla ba shi zai sa al'umma su gane cewa eh, iyayen wannan yaron ko kuma iyayen wannan yarinyar suna cikin talauci ba. Akwai sana'o'i da yawa mace za ta iya yi a gida. Za ta samu abin da ba ta tunani, ba dole sai ta sa yaro ya je talla ba. Wani a lokacin da za ki tura shi ya tafi tallan nan, baki san me zai je ya faru da shi ba. Saboda baki san mutanen da yake tarayya da su ba.
Sosai.
Kawai ke dai kin tura shi talla ne, har wata uwa ta dinga ikirarin cewa ai in baka siyar ba zan maka abu kaza. Kin ga an samu
Kar ka dawo min gida ma har sai ka siyar da abin da na ɗaura maka.
Kin ga an samu matsala.
Gaskiya ne. To bari mu koma ga Malam Ibrahim a matsayin shi na namiji. Malam Ibrahim, wato Anti Maryam ta yi mana bayani akan cewa wasu iyaye mata sukan ɗaura wa ‘'ya'yayensu talla. To a matsayinka na uba, shin kana ina ne har uwa ta samu damar ta ɗaura wa ‘'ya'yanta talla, wanda musulunci ya tabbatar da cewa cinsu da shansu da makarantansu da dukkan muhalli nauyi ne a gare ka? To shin ka gagara ɗaukar wannan nauyin ne har aka samu damar ɗaura wa ‘'ya'yan talla domin a je a nemo abin da za a ci a cikin gida?
Eh to, Malamar Rukayya, ina ganin ba za mu ce iyaye mazan ma ba su sani ba. Dubi da yanayin halin da muka samu kanmu a ciki na rayuwarmu a yau. Idan kika duba za ki ga cewa shi dai uba har ma uwar a ƙarƙashin shi take.
Tabbas.
Da uwar da ɗan duka suna ƙarƙashin shi. To ba yanda za a ce shi bai sani ba, sai dai misali yanzu idan shi ba mai zama ba ne, kin san zai iya yiwuwa Matafiyi ne haka, yawwa, ko matuƙi ne, ko kuma aikin da yake yi ba a wannan jihar yake yin ta ba.
Ko matafiyi ne haka.
Ko kuma ko a jihar yake yi, mai yiwuwa in ya fita tun safe bai dawowa sai yamma.
Sai dare.
Ko dare. To kin ga mai yiwuwa za ta iya creating wani lokaci wanda za ta ɗaura ma wannan yaron talla.
Kuma ta kwaɓe su akan kar su gaya wa mahaifinsu.
Kar su gaya masa, sai dai mai yiwuwa ko in a waje an gani makusantan shi sai su gaya masa ga abin da ke akwai. Kin gane, hakan zai iya yiwuwa, kuma zai iya yiwuwa ma iyayen maza sun sani.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane, saboda an kai wani Munzali da iyaye ba sa iya ɗaukan nauyin iyalansu. Shi yasa za ki ga yaran an ɗaura musu talla sun kama hanya. Bari ki ji wani abu, shi fa wannan tallan da kike gani ba ƙaramin kuskure ba ne.
Tabbas, sosai.
Ga al'umma, ga iyaye, ga har su 'ya'yan da ake ɗaura mawa. Zan baki wani misali guda ɗaya. Akwai wani rahoto da na gani a YouTube ne, ina gani. Wani yaro ne, ina ga kaman irin almajiran nan ne ko wanda ake ɗaura ma tallan ne. Ya kama hanya, 'yan uwan shi sun zo gidan jarida suna neman a bi musu haƙƙinsu. Yaron da aka kawo ɗin ƙaramin yaro ne, he's just I think 13 14 years. An yanke mishi gaba. Wallahi an yanke mishi gaba. Da aka kawo, da ina kallo ana tambayan iyayen shi, aka ce ta yaya aka bi har aka mai wannan ta'asan? Sai suke cewa eh to shi ba makaranta yake zuwa ba gaskiya. Kuma maman tana nan, baban na nan.
A raye?
Eh, suna nan. Ba makaranta yake zuwa, kuma ya kai shekara 14. Ba makaranta yake zuwa ba, shi ke zuwa ya talla.
Wato sun wulaƙanta shi gaba ɗaya, sun zubar da shi.
Shi ne, shi ke zuwa ya yi talla, bayan ya dawo sai a yi cefane da sauransu. A wannan hanyar aka bi har wasu suka ribace shi aka mai wannan aika-aika. So wannan abu ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta shigo ciki ta sa ido sosai.
Tabbas.
Ko ba a irin wannan ba, yaran za ki gani kana tsayawa da mota ko mashin ko wani abin hawa, za su zo da gudu, ko pure water ko biskit ko wani abu su kawo ma don ka siya. To a irin wannan sai ki ga an tura yaro ya ji ciwo ko kuma an kashe shi a hanya.
Sosai.
Kin gane? To ina ganin ya kamata a ce gwamnatoci su shigo domin su ainihin tallafa don ganin cewa an rage wa'innan matsalolin.
Amma baka ganin gwamnati na iyakan bakin ƙoƙarinta wurin ganin ta shigo cikin wannan abu dumu-dumu domin ta taimaka, amma kuma abin sai ƙara yawaita yake a gari?
Idan muka ce gwamnati ba sa ƙoƙari, ai mun ba musu adalci ba. Sai dai mu ce kawai talaucin ne ke ƙaruwa ko da yaushe.
Domin fa ba fa haƙƙin gwamnati ba ne akan 'ya'yan nan fa, haƙƙin iyayensu ne fa.
A'a, su gwamnati ai kowa na ƙarƙashin su.
To gwamnati ya za ta yi?
Yawwa.
Tunda al'umma na da yawa a gari.
Shine gwamnati kowa na ƙarƙashin su, kina ƙarƙashin su, babana na ƙarƙashin su, yayana, kowa da kowa na ƙarƙashin gwamnati. Haƙƙin gwamnati ne ta tabbatar da tsaro a ƙasa. Ai mutum ɗaya ba zai iya ba. Amma gwamnati ita take da ƙarfin ko take da ƙarfi, take sama da kowa da kowa.
Amma dai ka san aka ce in dambu yawa baya jin mai, don al'umma sun yi yawa.
Amma kuma ai nan misali irin tsakiya ne wanda za mu iya cewa za a iya sa wasu hukumomin tsaro. Kin gane? Wanda za su kawo, za su yi maganin wannan abun. Ba wai sai an tara hukumomi da yawa ba. Misali a ce daga nan zuwa can akwai mutum kamar biyu, uku, huɗu, biyar wanda za su ce kai yaron da ya yanko ta nan saboda nan hanyoyin mota ne.
Amma an ci riga ban tare da fashin ku bake da Malam Ibrahim, kamar yadda ya ce gwamnati ita ya kamata ta fi ƙarfi a cikin wannan abu. Ka manta cewa ba gwamnati ba ne ya kamata ta ciyar muku da yaran ku da tufatar da su da komai da komai.
Da 'ya'ya. Domin tarbiyyar 'ya'ya a hannun iyayen take.
Kuma akwai abu ɗaya da na kamata nake son ku abin da shi mutane ma su duba. Gwamnatin nan ita fa da ake kira ba ita ba ne gwamnati. Gwamnati mu al'umma mu ne gwamnati.
Sosai.
Saboda in ba da taimakon mu ba da abun nan, ta ya za a yi ita wannan gwamnatin ta ci gaba? Ba haƙƙin gwamnati ba ne ta ciyar muku da 'ya'ya, ta musu sutura, ta musu duk
Ta ba su tarbiyya.
Haka ne, na yarda. Amma
Iyaka ta taimaka domin ganin an nemi an sami maslaha.
Tsaya, idan kuma baka manta ba, akwai lokacin da aka ce gwamnati ta ce kamar a daina yawan tallace-tallace ne akan titi ko ya ne. Me talakawa suka ce? Ana so a kashe su.
Eh, kuma kin san wani abu, akwai shekaran da gwamnati ta gina wani gidan almajirai. Bari in baki misali, a lokacin Bari ki ji, an samu wani gida da aka gina a lokacin, a misalance a ce ya'ya 1000 ne almajirai.
Makarantun tsangaya ko?
Kisan bayan musu gidan nan sai da aka samu almajirai kusan 5,000.
Sosai.
Iyaye sun samu labarin cewa ai an gina ma 'ya'yansu gidaje, ana ba su abinci. To maimakon su tsaya ga wancan ɗin, sai aka dinga turo
To kin gani?
Abin da shi Shine wannan ginin da aka yi domin makarantar tsangaya kika ce ko?
'ya'ya kuma ana ƙara yaɗuwar almajirai a gari. Eh.
Saboda almajirai, abin da zaki duba shine problem din shine ba wai kawai iyayen ba ne, har da gwamnatin.
Ko?
Yanzu a'a, barki ji, yanzu misali a ce almajiran nan in kika tara guda 500 kika musu tambaya, za su ce miki ai ɗan Jigawa ne ni, ɗan Katsina ne ni, ɗan Kano ne ni, yawwa, ɗan Nasarawa ne.
Eh, garuruwa daban-daban. Tabbas.
Me yasa kowane gwamna ba zai gina irin wannan ba, ya killace nashi a can?
Irin wannan sai a ta kawo 'ya'ya wasu gari da ba nasu ba, ba iyayensu, ba kulawa.
Kin ga wannan laifin gwamnati ne da malaman da suke ansan ɗaliban.
Kuma malaman ma ba sa iya ce da su.
Thank you.
Sai dai a turo su almajiranci.
A cikin wani rahoto da na ga a shi
Yara amanar
Yara amana Allah
wanda muke ta sharhi akan shi yanzu. Na ga wani rahoto wanda ya tare wani yaro yake tambayan shi daga ina yake, ya ce mai daga jihar Jigawa yake, ya ce mai ina ne makarantar su, ya ce mai Hayi.
Yaro.
Kin gane ko? To ina ganin yanzu a nan ne daidai nan ya kamata a ce gwamnati sun shigo. Kowane uba yana so yaron shi ya zama mutumin kirki.
Haka ne.
Kowane uba yana so yaron shi a matsayin shi na musulmi ya kasance ya iya karatun Alkur'ani, in so samu ne har da fasaran shi.
Sosai.
Ba wanda ba zai alfahari da yaron shi a ce ya zama mutumin kirki ba.
Haka ne.
To shine tunda gwamnati har za su iya gina wannan tsangayin.
To su ma garuruwan da ake ɗauko yaran, me yasa ba a yin irin makarantar a nan garin su?
Kowa sai ya nashi A garin shi.
Ka je ka dawo ka koma gidan iyayenka, a gaban su kai karatun.
Kin ga zai kasance cin yaron ka yana ƙarshen ka.
To ai
Shan su.
Tufafin yaron ka yana ƙarshen shi, yana ƙarshen ka da sauran.
Ku yi haƙuri da Allah, ban tare numfashin ku ba, kamar yadda kuka ce kowane gwamna ya gina nashi ko. Abin da zaki lura da shi, kamar abin da zaka lura da shi, kamar boarding school haka, makarantun kwana da ake na mata da maza. Ai kun lura akwai exchange. Exchange ɗin nan ba wasu ba ne, kamar daga yan Jigawa kamar yadda ka ce.
Eh, sai a kawo su wani gari.
Yan Kaduna wasu a kai sa. Ana yi ne ana kamar ya ma zan ce, wani lokacin kin san canza wurin zama yana sa ka ɗan ƙara ilimi akan abubuwa.
Anti Maryam, wannan makaranta ce ta boko.
Yawwa.
Wannan ko ba boka suke yi ba.
Kuma ba sa fita.
Kuma ba ci ba sha, sai ka turo ɗanka kai tsaye bangaɗaɗɗen.
Wannan bara za su je Shine.
Baka kula shi ba, shi malamin ma bai da abin da zai ce da yaron naka, sai dai a tura shi almajiranci.
Ya kamata Makarantar boko daban, na Boko ana killace su ne su zauna a wuri ɗaya.
Na islamiyya daban.
Nan za su yi wanka, nan za su Kulawa da har da magunguna.
Kuma da kulawa da ake ba su, kuma akwai abincin ku, akwai komai naku a makarantar.
Har da magunguna. Amma wannan A cikin rahoton ni shaida ne, gano ne ba jiyo ba.
Wannan ko babu.
Na dawo daga wata tafiya kwanakin baya. Na dawo daga wuri mai nisa. Ina dawowa sai na ga wani yaro a kwance a ƙofar gidanmu, sai na je na tashe shi. To abin da zai baki mamaki, shi yaron ba ma bacci yake ba. Ashe kuka yake ta yi, ba ma shi da lafiya.
Allah
Da na tashe shi ya tashi, Sai na ce, daga ina kake? Sai ce ai shi yaron makarantar wane wane kaza ne. Na ce, me ke damun ka? Sai ce wallahi yana jin yunwa ne kuma ba shi da lafiya. Da na duba gefen kunnen shi, sai na ga gefen ya kumbura, ruwa na zuba a kunnen shi.
Ayyo. Ba mai ɗaukan ɗawainiya.
Kuma da daddare ya yi kusan 9:30, ni kaina na dawo latti.
Almajiri ne?
Almajiri ne.
Na ɗauke shi, na rasa inda zan kai shi, sai na kai shi wurin wani maganin wani mai maganin gargajiya.
chemist haka.
A'a, mai maganin gargajiya ne. Ya same shi, na ce, dakta, wannan yaron ba shi da lafiya, wani irin gudunmawa za ka ba shi? Ya ga abin da ya yi tsamari. A nan aka ɗan dafa magunguna aka ba shi, aka ɗan daddanna mai wurin, sannan aka ce ya ci gaba da shan wayannan, aka ba shi wasu magunguna. Sai na je makarantar, ko shiga gida ban yi wancan makarantar. Ina zuwa makarantar na tarar malamin baya nan. Na ce to ya jira, washe gari zan dawo. Washe gari na sake komawa, na je na samu malamin, muka yi tashin hankali shi an Muka yi ba daɗi da shi, har nake cewa zan kira hukuma.
Sosai.
Muka yi ba daɗi, muka yi kace-kace da shi.
Gaskiya.
Daga nan na ƙara kama hannun yaron na maida shi asibiti. Na je na kai shi asibitin gwamnati, aka duba shi, aka kashe iya abin da za a iya kashewa, sannan dawo da shi makaranta.
Wato ka san mene ya kamata, mu ba mun ce a hana 'ya'ya ba ne. Duk da dai in aka duba ta wani ɓangaren ma bai ma dace ba, bai kamata ba.
Sam, sam, sam,
To amma yana da kyau ko, Anti Maryam, su iyayen kafin su kai 'ya'yansu makaranta, ku san cewa kun aje musu abinci mana da kuɗin lafiyarsu ko wani abu, saboda kar 'ya'yanku su tagayyara su dinga yawo a cikin gari, tunda malaman ba za su iya ba, 'ya'yan sun musu yawa.
Ƙwarai da gaske.
Har kin tuna min da wani, nima an ɗan dai kwana biyu gaskiya. Yaron yana yawan zuwa bara ta area. Kin san da wani lokacin yadda nake, sai in kira yaron abun nan. Sai na kira shi na ce, kai, zo nan. Sai ya zo, na ce, ya sunanka? Ya faɗa min sunan shi. Na ce, wani makaranta ya kake? Sai ya ce min wai in kika yi nan ƙasa ni kwatancen da ya mun Bai san sunan makarantar ba.
Bai san ma sunan makaranta ba ma hala.
To kwatancen ma da ya mun, duk da dai a unguwarmu ne, amma gaskiya ban taɓa shiga area ba. Sai nake ce mishi, kana zuwa boko? Sai ya ce min a'a. Na ce, to yanzu in na saka a boko kana so? Sai ya ce min "Mm, ba na so."
To bai ma san amfanin ta ba ai.
Na ce, to me yasa? Ai malamin mu ya ce zai samu. Kisa Allah ta riga ya nai nai da yaron nan, sunanka ko sunan malamin, wallahi ya sunan malamin ya dai faɗa min sunan, amma sunan malamin da sunan makarantar ya ƙi faɗa.
Ya ƙi faɗa maka. Da makarantar da ya ƙi gaya miki.
To me zaki ce game da wannan?
To ni ina so da in yi magana nan kafin Anti Rukayya. Abin da nake so in ce, ku dai ku ne iyaye mata.
Tabbas.
Ku ne kuke gida, tarbiyyar ‘ya'yana ya ta'allaka a wuyanku. Mu sai mun dawo gida. In ba ma nan ku ne, in mun dawo kuma da ku da ‘ya'yanku duk kuna ƙarƙashin mu.
Tabbas.
Ya kamata a ce ku duba, ku lallai lallai ku tabbatar da cewa wannan haƙƙi ne Allah ya ɗora muku. In kuka saki kuka kuskure wannan haƙƙin, kuka kasa sauke shi yadda ya kamata, ranar kiyama za ku ma Allah bayani. Anti Rukayya, za a yi bayani.
Gaskiya ne.
Anti Maryam, za a yi bayani.
To ga gaskiya.
Inna alaina bayana, haka Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. Lallai lallai a gare mu akwai bayani babba.
Sosai.
Kuma sai mun yi bayani.
Tabbas.
Idan mun yi da kyau, za mu gani da kyau. Fatan mu a nan shine da mu da ku da yaran namu, Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
To amin ya
Allah ya sa mu dace, sannan Allah ya albarkaci rayuwar mu.
Amin. To masu kallo, kun dai ji irin bayanin da muka yi a matsayin mu na iyaye. Kai a matsayinka namiji ma, in fact, da kasancewa dukkan haƙƙin 'ya'yanka a hannunka yake. Duk wani ci da sha naka ne. To kai ma sai ka ba da gudunmawarka wurin ganin an tarbiyyaci wannan 'ya'yan. Ke kuma uwa, ya zama wajibi akan ki ki sa ido akan 'ya'yanki. Ko makaranta suka je ko ina ne ma, ki sa musu ido. In suka dawo ki tasu a jiki, me aka yi, me ya faru, ko me yake damun ku, ko ba gaskiya ba? To gaskiya iyaye ya kamata a ba da gudunmawa. Mu sani fa 'ya'yan nan fa amana ne a hannunmu, kuma kiwo ne, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan kiwo da amana da kuma aka ba mu. To masha Allah. Duka duka dai a nan na kawo ƙarshen wannan shirin tare da abokiyar aiki na, sai babban bakon mu, muna maka fatan alkhairi. A madadin shugaba kuma jagoran wannan shirin, Ambassador Salisu Umar Salinga, sai Huzaifa Ibrahim da ya haska mana kyamara, ni Ruqayya Masud nake cewa a ci gaba da subscribing ɗin mu a social media, ana liking, ana sharing. Allah ya sa da mu da dukkan alkhairinsa.